Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu nazari ne akan wannan tambaya da kuke gani. A car accelerate uniformly at 2 meter per second square for 3 minutes. What is the velocity of the car? Wato mota ne gudunta yake ƙaruwa na mita 2 a kowane daƙiƙa na tsawon mintuna 3. To shi ne ake so mu nemo adadin gudun da ta yi a wannan lokacin. To yanzu abin da za mu yi shi ne sai mu ɗauki lokacin ga da aka ba mu shi a mintuna, sai mu maida shi daƙiƙa. Mun fahimta ko? Mun san cewa kowane minti ɗaya yana matsayin daƙiƙa 60. To minti 3 yanzu zai zama me? Time ɗinmu kenan T zai zama 3 times 60, wato mintuna 3 sau 60, za mu maida shi daƙiƙa kenan, shi zai ba mu daƙiƙa 180. Mun gane ko? Seconds, 180 seconds. Mun fahimta ko? To mun san cewa acceleration A daidai yake da me? Velocity all over time. Mun gane ko? Wato velocity a raba da lokaci shi zai baka acceleration, domin acceleration shine canjin gudu a raba da lokaci. Mun gane ko? To a nan an ce mu nemo velocity ne, to kun ga za mu ce acceleration sau lokaci shi zai ba mu velocity ko? Yawwa. To kun ga V ɗinmu zai zama me? Acceleration sau nawa? Sau lokaci. To yanzu meye acceleration ɗinmu? Acceleration ɗinmu gashi nan shine 2 ko? Sai mu ce 2 sau lokaci shine 180 daƙiƙa ko kuma daƙiƙoƙi 180 ko? 2 sau 180 zai ba mu nawa? Zai ba mu 360. To wannan 360 ɗin shine tsawon gudun da ake tambayar mu, wato velocity kenan na waɗannan mintunan guda 3. Mun fahimta ko? Wato meter per second. Mun fahimta ko? To wannan shine game da wannan tambaya. A ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana, kuma ci gaba da bibiyar mu. Na gode, sai mu haɗu a darasi na gaba.